Cikin ɗaurewar kai, Dauda Kahutu Rarara ya ziyarci gidansa a karo na farko tun bayan da 'yan ta'adda suka ƙone masa gida da sunan murnar cin zaɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan ya kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. An ƙona masa rabin gidansa tare da motocinsa na tatin-tatin. Shahararren mawaƙin siyasar na wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara ya yi ziyarar gani da ido tun bayan da al'amarin ya auku a kan shi. Al'amarin ya faru ne bayan da ɗan takarar gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar NNPP, wato Abba Kabir Yusuf, ya lashe zaɓen jihar Kano. Bacin da ya lashe zaɓen jihar Kano ne aka taho da murna da ɗimuwa, sai maƙiya suka afkawa Dauda Kahutu Rarara. Daudan ya ziyarci gidansa ne a wannan watan azumin Ramadan. Ya ziyarci gidansa da 'yan unguwarsu suna gaisawa ta ban girma da mutunci. Bacin gaisawarsa ke da wuya, Dauda Kahutu Rarara ɗin, abin da ya ba mutane mamaki shine ya zarce cikin gidan nasa ne domin ya dinga rabawa 'yan unguwa irin abin da ya saba yi a duk watan azumin Ramadana. Wannan ce ake nuna mutane cewa su guji aikata aiki da ka. Dauda Kahutu Rarara ya raba kayan abinci gami da taliya da buhunhunan shinkafa domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. A bidiyo, wani ƙaramin bidiyo da ya fita, Dauda Kahutu Rarara ɗin an gan shi cikin yana farin ciki da annashuwa, kuma abin yana ba shi mamaki ganin cewa mutum tara yake bai cika 10 ba. Duk ɓaci da irin wannan kyautatawa da wannan mawaƙin siyasa yake na jam'iyyar APC mai suna Dauda Kahutu Rarara, amma hakan bata hana maƙiya su afka masa ba da sunan murnar cin zaɓe. Tuni dai gwamnati da ta ci, jam'iyyar da ta ci wannan zaɓe ta nesanta kanta da wannan hari da aka kai wa Dauda Kahutu Rarara. Wasu na alaƙanta abin ne da madugun siyasar jihar Kano, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, wasu kuma na alaƙanta abin da 'yan wasan Hausa. Ko ma dai menene dai, Dauda Kahutu Rarara shi dai bai ce uffan ba, tunda Allah ya tsallakar da shi da shi da iyalansa rijiya da baya. Mutane da dama sun ci gaba da zuwa yi masa jaje, game da in ka je jaje sai ya baka buhun shinkafa da kwalin taliya gami da hadda kuɗi. Wannan ce ta sa mutane da dama suke masa godiya gami da sambarka da kuma Allah ya kiyaye gaba. Dauda Kahutu Rarara dai ya yi waƙa ne a gabanin zaɓe wanda ya nuna cewa yana tare da ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ana tsaka da zaɓen ne ya yi waƙar. Abin da ya biyo bayan mutane suka fusata bacin an ɓarar da jam'iyyar Dauda Kahutu Rarara, sai mutane suka afka masa domin ɗaukar fansa. Ba iya gidan Rarara aka ƙona ba, kuma aka kai hari har gidan Baban Chinedu. An kai masa hari inda aka samu ƙaninsa wanda shi bai ma shafi siyasa ba, aka jijji masa rauni, wanda Baban Chinedu ya fito a kafar sadarwa ta Facebook inda yake nuna alhininsa, ya ce an ƙona gidan Rarara kuma shi ma an kai masa hari. Wa'annan mawaƙa dai guda biyu, Dauda Kahutu Rarara da Baban Chinedu, sun daɗe suna taka rawarsu a ɓangaren siyasa. Dauda Kahutu Rarara bai ce uffan ba, abin da ya ɗaure mutane kai shine an buɗe masa gidansa ya shiga, duk da dai wasu suna cewa shi da Kano shi kenan, amma ya fito da ƙafarsa ya shiga. Dauda Kahutu Rarara dai ya raba kayan abinci ne sami gami da sambarka. Kar ku manta idan kuka zo tashar.